Danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana alamar like, sannan sai ku mana share a social media gaba ɗaya da duk wani chatting na group group da kuke yi domin wasu
Kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku wani application mai abin mamaki, yana da matuƙar kyau, zai burge ku a wannan shekaran. Sabon application ne wanda yana da matuƙar kyau, zai burge musamman matasa. To amma kafin in nuna muku yanda wannan application ne yake aiki, ina mai tunatar da ku cewa idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan na farko, ko kuma ka manta baka yi mana subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka zaɓi alamar ƙararrawa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama idan na ɗora bidiyo YouTube sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, ka danna mana like, ka yi mana share, ka tura ma abokanka a social media domin su ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allahu za mu baka amsa. To abin da nake so in nuna muku wani application ne yana da matuƙar kyau. Ku kalli bidiyon har ƙarshe don ku gane abin da nake nufi. Akwai application kala-kala, misali musamman ma in ce launcher kala-kala wanda za ka iya sa shi a waya ta ƙara ma wayarka ado, ta canza mata fasali, wanda cewa jama'a in suka gani za su ga waya ta fita daban da yadda aka santa a kasuwa. Abin da za ka yi da farko nan gurin, za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka, misali kamar haka. Idan ka shiga Play Store ɗinka, bayan ya buɗe ma, daga nan sama wajen searching sai ka zo ka rubuta Gravity Launcher. Misali Gravity Launcher. Sai ka sa VS, Gravity Launcher VS, gani, sai ka je search. To yana kawo ka nan gurin, zaka ga application ɗin nan. Wannan shine logon application ɗin. Kaga ga application ɗin nan, kun ga yanda yake. Wannan shine logon application ɗin. To misali amfani in ka zo sai ka yi downloading. Idan ka yi downloading ɗinsa, kun ga sama da mutum miliyan 1 suke amfani da shi. Kun ga application ne mai matuƙar kyau. Kun gan shi? Abin da za ka yi na gaba kawai za ka zo ka danna install ne, sai ka installing ɗinsa. Bayan ka installing ɗinsa, sai ka ɗan jira shi kaɗan ka ga irin yanayin aikin shi. Kun gani? To kamar haka, kun gani ya yi installing kenan. Gashi nan yana installing. In ya yi installing sai ka je ka buɗe. Kada ku manta dai ku danna mana like. Sannan maganar subscribe kuma, ku danna alamar ja gashi nan a ƙasan bidiyon. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa wanda zai sa da zarar na ɗora bidiyo YouTube sanar da kai. Idan akwai abin da ya shige muku duhu kuma ku mana comment, za mu ba ku amsa insha Allah. To kun ga yanzu ya gama installing. Abu na gaba, daga nan gurin ga wani wuri da aka rubuta open, to sai ka danna open ɗin. Idan ka danna, ka ga nan zai kawo ka wannan fuska. Bayan ya kawo ka wannan fuska, ga wani wuri nan da aka rubuta set, sai ka danna shi. Misali, ka gani zai tambaye ka wannan, sai ka sake danna OK. Idan ka danna OK, abu na gaba da za ka yi, za ka iya sawa just now ko kuma saboda gwada muku zan yi, misali ni bari in sa shi a haka. In ya kawo ka wannan fuskar, kaga ina da launcher kala, sai ka zo ka zaɓi ainihin launcher da kake so, sai ka zo shine wannan Gravity Launcher ɗin, sai ka zo ka yi ticking a kan shi. Ya danganta ga kowace waya akwai irin yanayin salonta. Bayan ka zaɓe shi haka, sai ka zo ka fita ka koma baya. Wannan talla ne gashi yana wannan. To sai ka zo ka fita ka koma baya. Da nan gurin za ka iya cewa sai ka zo ka danna nan set home app. Ka gan shi nan gurin daga tsakiya, sai ka danna, sai ka zo ka danna select. To kamar haka, yanzu gashi application ɗin abin da nake so in nuna muku, kun ga yanzu na yi installing ɗin shi. In kuka gama sa shi haka zai dawo. To bari mu nuna muku abin da nake nufi. Yanzu misali kun ga nan gurin, idan ka danna wurin wannan kamar inda za ka ga application ɗinka da ƙasa, idan ka danna shi misali kamar haka, to ku lura da abin da yake yi. Kun gani?
Duk inda ka juya wayarka za ka ga icon ɗin application, duk wani software da ka sa za ka ga gasu nan suna yawo. Kun gani? To kun ga wannan application yana da matuƙar kyau, yana da matuƙar amfani. Wani in ya anshi wayanka ya duba zai ga cewa kai, wannan abun ya burge shi. Ka ga ta wannan hanyar za ka bi ka canza duk wani abun da kake so. Ka gan su nan komai da komai, da zarar duk inda ka juya shi zai juya wayan. Da ka juya wayan za ka ga suna yawo, suna tafiya. To abu na gaba da za ka yi, in ya kasance abun bai maka ba, kana so ka dawo da ainihin wannan ɗinka, to cikin application ɗin da suke kai sai ka nemi setting na wayar. Misali sai ka nemi setting, kun gani ga setting ɗina nan daga nan ƙasa, kun gan shi nan? To sai in danna akan shi. Yana shiga wannan kawai sai ka zo ka danna, yana shiga kawai sai ka zo ka danna kan apps ko apps and notification. Idan ka zo sai ka zo ka nemi shi wannan application ɗin, ko kuma ka je ka reset app, ko kuma ka zo ka nemi kan application ɗin shi wannan ƙasa. Ka gani misali sai ka zo ka hau kan shi haka. Idan ka zo ka hau kan shi ka danna, ka gani nan gurin ga wani wuri da aka rubuta open by default, sai ka zo ka danna shi. Nan ƙasa ga inda aka ce clear default, sai ka danna shi haka. Idan ka danna haka shikenan, yanzu ya fita daga wannan ɗin da ka sani, ya koma ainihin da kan wayan. To yanda za ka yi kenan, ka ga in ka dawo ka danna home zai ce ka zaɓi wanda kake so. Wannan ga su nan ina da launcher kala kala, sai ka zaɓi irin wanda kake so, shikenan kawai sai ya koma ainihin wannan ɗin. Saboda haka wannan bidiyon idan ya burge ku, da Allah ku danna mana like domin ya yaɗu da yawa, jama'a da yawa su amfana. Sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media, kowa da kowa domin ya amfana. Sannan kada ka manta da alamar danna mana subscribe, musamman idan sabon zuwa ne. In ka manta kai ma ka danna.